Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku. Har yau muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. A inda muka tsaya jiya, mun tsaya ne inda Fu'ad yake wasu tunaninnika a zuciyar shi, har yake kallon wani fim Heartbeat. Abin da ke faruwa da shi shine yake faruwa da guy ɗin ciki. Sun kira abin da yake ji da su. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Sai dai bai taɓa ɗauka cewar a kan so zai ji ya rasa farin cikin shi ba, a kan so zai kasa walwala, a kan so zai ji ya kasa sakewa ya bal da ya taso da ita a zuciya tun yarinta. Wani numfashi ya ja ya sauke haɗi da miƙewa. Ya gama tsaye da magana, gobe zai bi jirgin ƙarfe 8, don haka ya fita ya ga ko zai samu abin da zai sai masu Fa'iza. Don Allah ku sama min lafiya Lami. Mutum ba shi da ikon ya shiru sai kun dame shi da baƙar tambaya. Safiya ta ƙarasa magana tana zabga wani tsaki. Su Lami kam kallon juna suke yi saboda sun rasa kan Safiya a watannin nan, ta canza ga baki ɗaya. Abu kaɗan za ka yi mata sai ta hauka da faɗa. Sam ba halinta ba ne. Safiya na da fara'a a da da haƙuri. Za su iya cewa abin da duk ya ɓata mata rai ba kaɗan ba ne, amma yanzu kullum cikin ƙunci take, babu fara'ar nan, ga wata rama da ta takan ga kuskure a duk wata magana da za su yi mata. Wani hawaye suka zama wa Safiya, ta sa hannu ta goge su. Cikin tashin hankali Lami ta ce, "Subhanallahi, Safiya, ki yi haƙuri, wallahi ba nufin mu mu ɓata miki rai har haka ba. Muna tambaya ne kawai don mun damu." Jummai ta dafa ta tace, "Abin da Lami ta faɗa gaskiya ne, ba mu saba ganin ki haka ba, shi yasa muke tambaya." Wasu hawayen ta ji sun sake zubo mata, ita kanta halayyarta ta dame ta, sai dai ba ta da yanda za ta yi. Cikin sanyin murya ta ce, "Kar ku damu, ba ku kuka ɓata min rai ba, abin da ke damuna ba shi da alaƙa da tambayar ku." Fuskokinsu suka nuna alamar jin daɗin ba su suka ɓata mata rai ba. Suna gudun tambayar ta ko menene. A haka malamin hadis ɗinsu ya shigo. Ana ta karatu, Safiya hankalinta na wani waje daban. In za ka yanka ta bata san me suke faɗa ba. Wannan abin da ya same ta ya ishe ta, ba ta da wata damar wani ƙwaƙƙwaran motsi sai ta ji shi manne da ita. Wani irin mannewa ya mata da za ta iya rantsewa tana jin danƙonta har a fatar jikinta. Da dare mafarkin shi, da rana tunanin maganganun shi, a zuciya fatan sake ganin shi, tun tana son fitar shi abin ya ƙi faruwa. A kwanakin nan abin nata ya ƙara taɓarɓarewa. Ado ne a tsaye a gabanta, amma fuskar Fu'ad take gani cikin tashi. Magana zai mata muryar shi take ji, tun Inna na tambayar ta me ke damunta har ta gaji ta haƙura. Wani lokacin in tana kwance shiru takan ji Inna ta shigo ta taɓa jikinta ta ji ko da bata da lafiya ne. Ta kasa dainawa, tana son tsaida komai ko don mahaifiyarta da ta damu da ganin ta haka. Bata san ta yaya za ka yi faɗa da abin da ya fi ƙarfinka ba, abin da ko ɗan yatsa ba za ka iya ɗaga masa ba, ballantana kai tunanin yaƙi da shi. Ta bar ma Allah komai, shi ya ɗora mata koma menene, kuma shi yake da ikon yaye mata shi. Hassan na zaune shi da Usaina suna kallon wrestling a New World Cinema, suna ta gaddamar da suka saba. Hassan ya ce, "Yarinya, ki yi haƙuri kawai, ba fa yanda John Cena zai yi da 'yan Shield." Hararar shi ta ce, "Ai dan suna da yawa ne shi yasa, in ba tsoro ba a yi da ɗaiɗai da ɗaiɗai mana." Amsa zai bata suka ji sallama. Da gudu suka tashi suka ruƙunƙume Fu'ad saboda ba su tsammace shi ba. Da gudu Husaina ta ruga tana kiran Mamma da ta zo ta ga bro ya dawo. Hassan kuwa yana tsaye yana kallon shi sosai saboda yanda ya tashi bai taɓa ganin fuskar Fu'ad da gashi ba. Banda kanshi baya tara gashi ko ina, amma yau fuskar shi cike take da gashi, da alama rabon da ya aski tun sanda zai tafi. Don ko gashin kanshi haka yake, ya ƙara yawa sosai, ga babu ko gyaran fuska, sai ya ga duk ya canza masa. Da sauri Mamma ta fito cikin farin ciki ta ce, "Fu'ad, zuwa babu sanarwa haka?" Da murmushi ya ce, "Ni ma fa ban san zan zo ba, wai na samu kwana 4 ne, shine nace bari in zo in yi su a gida." Kallon shi take yi ita ma da damuwa a fuskar ta ce, "Ai kam gara da ka zo, duk ka canza. Fu'ad, ji fuskar ka, wai me ke damun ka ne haka?" Ya ji daɗin Fa'iza da ta fito tana faɗin, "Wo bro, kai ne haka kwatsam? Na gaji fa, bara in ɗan watsa ruwa," ya faɗi. Hassan ya karɓi akwatin shi ya hau masa da shi sama. Ba ɓata lokaci shi ma ya bi bayan shi.
Sai da ya kiran Lukman a waya bai ɗaga ba, ya tunanin ko yana da lectures ɗin Asabar. Text ya mishi sannan ya shiga wanka. Yana fitowa ko mai bai shafa ba, ya sa wani three-quarter loose da hoodie. Kwanciya ya kan gadon yana jin wata nutsuwa da bai san ta inda take fitowa ba. Kiran Lukman ya shigo, ya ɗaga wayar yana faɗin, "Dan Allah ka zo mu yi magana." Lukman ya amsa shi da, "Ka zo school ka ɗauke ni, motata na wajen gyara." Bai musu ba, ya katse wayar yana sauka falo. Mamma ce ta ce masa, "Ka zo ka ci abinci." Yana tafiya ya ce, "Sai an jima tukunna, bari in zo Mamma, ba daɗewa zan ba." "Allah ya tsare," ya amsa da amin yana ficewa. "Me ke damun ka?" Shine kalmar farko da Lukman ya furta masa yana kallon shi. "Safiya," ya amsa mishi yana jingina da mota. Shiru Lukman yayi yana daƙuna fuska, da alama yana tunanin ya taɓa jin sunan nan amma ya kasa tuna ko a ina. Don haka ya ce, "Wace ce Safiya?" Wani kallo Fuad yake masa da ke tambayar yana nufin bai gane ta ba, hakan ya fahimta ya sa shi cewa, "Ni ya zan in gane ta?" Ba yanda zai yi ne shi sa zai faɗa ma Lukman, amma har ya fara hango kalar iskancin da zai masa. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce, "Safiya ta Bichi." Ƙwalo idanuwa Lukman ya kamar wanda aka gaya ma an sace motar da ya kai gyara. "Safiya da ka kulle ma iyaye?" Kai Fuad ya ɗaga masa. Shiru Lukman ya kamin ya ce, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Da mamaki Fuad ya ce, "Kabbarar me kake kuma?" Jinjina kai Lukman ya ce, "Ina miƙa yabona ga Ubangijin da ke da iko da dukkanin halitta, Ubangijin da ya dasa maka zuciyarka yake kuma iko da ita." Fuad ya faɗi yana kau da kai gefe, dan ya san gaskiya ne kalaman da Lukman ya yi. A 'yan kwanakin nan ya gane shi ba komai ba ne, ni ban san ya zan yi ba. Kallon shi Lukman yake don har lokacin mamaki yake, rayuwa kenan. Ba wai don ya fi ƙarfin Safiya ba, shi ba mai cika baki ba ne ba, amma Fuad da Safiya wani haɗi ne da ƙwaƙwalwar shi ba za ta ko iya ɗauka ba. "Wallahi abin nan ya min girma Fuad, na rasa ta ina zan fara ko kuma me zan faɗa. Ni kawai ina son in ganta ne, shine kawai abin da ya dawo da ni, ko ban mata magana ba Lukman." Sauke ajiyar zuciya Lukman yayi ya ce, "Mu je ka aske wannan fuskar, ka ɗan nutsu tukunna mu yi magana." Girgiza kai Fuad yayi, "Ba aski nake buƙata ba, nutsuwata za ta samu idan na ganta ne kawai." Wani abu Lukman yake ji da ba zai fassara ba. Gabaki ɗaya lamarin duniya ya ƙara tsorata shi. Kalli yadda lokaci ɗaya Fuad ya burkice, wato mutum ya ji tsoron Allah duk inda yake, ka gode masa in yana tallaba maka. Za ka gane kai ɗin ba komai ba ne lokacin da Allah ya saukar maka da ƙaddarar da za ta birkita maka lissafi cikin ƙanƙanin lokaci. In kana so ka ganta sai ka aske wannan gashin. Fuad baya son yawan surutu da jan magana. Don haka ya zagaya ya buɗe mota ya shiga yana bar ma Lukman wajen zaman direba. Har suka je shagon mai aski ba su ce komai ba, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Aski aka yi mishi har ya ɗan nutsu, sai dai askin sai ya fito da ramar da ya yi sosai. Daman shi ba wata ƙibar kirki ba. Farin ne kawai sai dogon hanci. Suna mota ne ya ga Lukman ya ɗauki hanyar gida. Ya haka kuma Lukman? Kallon shi ya ɗan ya mai da hankalin shi kan tuƙin da yake yi. "Ai dai ka bari in ci abinci in watsa ruwa muyi sallar azahar ko?" Haɗe fuska Fuad yayi, "Ni da mun tafi yanzu, ni bana jin yunwa ma." Shiru Lukman ya yi mishi, ya bar shi ya ji da abin da ke damun shi ne kawai. Ya ga alamun Fuad ɗin so yake ya rage damuwar da ke ran shi ta hanyar jan shi da rikici. Dole ya haƙura suka je gidan su Lukman, yayi wanka ya fito, ba yanda bai yi da shi ba su ci abinci ya ce baya ci. Jiran shi dai yayi ya gama ci, tare suka yi alwala suka fita masallaci. Suna dawowa sallar azahar Lukman ya tuƙa su zuwa Bichi. Don duk kusancinsu da Bichi da yawaitar ƙarin bugun zuciyar shi. Lukman kanshi da yake gefe sai yanzu yake ganin tsantsar wautar da suka yi. Yana ganin lokacin da Fuad zai san menene rayuwa yayi lokacin da zai girbi abin da ya shuka. Sai wani tausayin shi ya kama shi saboda ya san ko ba su raba wannan abin tare ba zai samu nashi kason. Fuad kam ya rasa inda tunaninsa ya kamata ya tsaya, ya rasa me ya kamata ya ji. Ya ɗauka farin ciki shi zai dawo daga lokacin da suka ɗauki hanya, amma sai ya ji bambancin haka. Sai ma da ya gansu cikin garin Bichi, ya ga motar ta yi kwana zuwa layin su Safiya, ya ga da gaske shine a cikin garin Bichi, shine ya zo ya ga Safiya. Lokaci ɗaya wata fargaba da tsoro suka cika mishi zuciya. "Lukman, magana nake maka fa," Fuad ya faɗi ran shi a ɓace. Waje Lukman ya samu ya fakin ya maida hankalin shi kan Fuad. "A nan kake tunanin za mu tsaya ko da ƙafafunmu za mu ƙarasa wai?" Shiru yayi ganin yanayin fuskar Fuad ɗin. Tsoro ne a bayyane don sai lokacin nauyin yanayin da ya haɗa su da Safiya yake danne shi.
Mu koma, I can't. What am I going to say to her? Fuad yake faɗi a rikice, yana running hannun shi kan fuskar shi saboda wata zufa da yake ji a jikin shi. Dafa mishi kafaɗa Lukman yayi, "Hey, ya kamata ya kamanta, ba sai ka mata magana ba, kawai ko ganin ta kai ka bari mu ƙarasa wajen gidansu mu tsaya ko za ta fito." Tunda ya fara maganar Fuad ke girgiza kai alamar bai yarda ba, gaba ɗaya ya wani burkice. Abin har tsoro ya fara ba mu. Shi kam idan haka so yake ya fara gudun ya kama shi. Kalli yanda gaba ɗaya Fuad ya wani fita hayyacin shi, ya kasa samun nutsuwa. Shi kan Fuad jiya iskar da ke cikin motar ta mishi kaɗan, da sauri ya buɗe murfin motar ya fita. Jingina bayan shi da motar a hankali ya zame ya tsuguna yana wani mai da numfashi da sauri da sauri. Sama sama yake jin Lukman na faɗin, "Fuad, Fuad, wai lafiyar ka kuwa?" Da ƙyar ya ɗaga mishi kai, ganin ya ƙi tashi ya sa Lukman kallon shi sosai ya ce, "Ka taso ka dawo cikin motar." Ɗago kai yayi, "Iskar da ke ciki nake jin ta mun kaɗan." "Ok, sai mu sauke gilas ko a bar murfin a buɗe." Miƙewa Fuad yayi ya ce, "No, ka jira ni, bari in ɗan taka in dawo." Da alamun rashin yarda Lukman ya ce, "Anya kam, ka bari dai mu tafi tare." Wani guntun murmushi yayi ya ce, "Kar ka damu, bana jin a yanayin da nake ciki zan iya wani tashin hankali, kawai zan ganta ne in dawo." Kai kawai Lukman ya ɗaga mishi ya kama hanya ya miƙe tun kafin ƙafafun shi su ƙarasa zuciyar shi ke hango gidan su Safiya. Tsaf ta gama shirinta, ta ɗauki jakarta ta duba duk abin da take buƙata yana ciki. Kasancewar yau Asabar tun ƙarfe 2 suke shiga Islamiyya, Allah ya mata tsoron bulala. Shi yasa da ƙyar ta tsaya ta ci abinci, dan shi ma Inna na mata faɗa ne. Fitowa ta ce, "Inna, sai na dawo." "Allah ya tsare, a dai kula Safiya." Ta amsa da insha Allahu ta fice tana ta sauri, kawai ji ta gabanta na faɗuwa bata kuma san dalili ba. Ita dai sauri take ta ƙarasa Islamiyya ta samu Asiya ta biya mata karatun da aka yi na sirar ranar Laraba. Tana can tana tunani bata ji komai ba, sam bata kula da mutum ba sai da suka zo gab. "Ya Rab," ta faɗi tana kaucewa da hanzari don sun kusan cin karo, kamar an ce ya ɗago. Wani irin tsalle zuciyar shi ta kamin ya ji ta daidaita a mazauninta, amma ta wani matse sai da ya fitar da wani numfashi. Kwanaki 68, amma jinsu yake kamar watanni 68. Ita kanta Safiya kallo ɗaya za ka yi mata kaga tsantsar razana da ke fuskarta. Hannu ta sa ta shafa fuskarta don ta kasa tabbatar da gaskiyar da ke gabanta. Gani take kamar mafarkin dare ne ya biyo ta da ranar nan. Wani rauni ya ziyarci zuciyarta, lokaci ɗaya ta rasa ko me take ji ko me ya kamata ta ji. Kallonta kawai yake, idanuwanta sauke cikin nashin nan da kalar su ke bata mamaki. Idanuwan da ta kasa manta su, idanuwan da suke farautar ta duk dare tun da ta gansu. "Sophie," ya kira da wani yanayin da zuciyarta kaɗai ta fahimta. Inna lillahi ta shiga jerowa a zuciyarta, ba wanda ya taɓa kiranta da sunan da ya kira ta. Idanuwanta ta sauke daga cikin nashi ta kafe su a ƙasa, ji take kamar ƙasa ta buɗe ta haɗiye ta. Ga ƙafafuwanta ta kasa ko da ɗaga su ne, ji take ma kamar sun daina aiki don ta kasa motsa su. So yake ta ɗago ta ci gaba da kallon shi, zai iya rantsewa yana jin dawowar abin da ya rasa na duk numfashin da yake saukarwa. "Sophie," ya sake kiran sunanta kamar da kanshi kaɗai yake magana saboda sanyin muryar da ya yi amfani da shi wajen kiran sunan nata. Amman ta ji shi, ba kiran shi kaɗai ta ji ba, har kusancin shi da ita. Ta ƙi ɗagowa ne saboda tana ta neman inda ta adana tsanar shi ta rasa. Fatan da ta je ya tabbata a yau, kuma fata take wani abu da zai kauda shi ya zo, saboda yanayin da take ji ya girmi wanda take zaton tana ji a baya. Ji take zuciyarta kamar ruwa ce ba tsoka ba. Tana jin yadda take narkewa tana mata yawo a wajeje da ba su faɗu ba. Da ƙyar ta ji ta iya cire ƙafarta, ta motsa ƙafar da ƙyar don ta tabbatar ba su daina aiki ba. Gani yayi tana shirin raɓa shi ta wuce, ya ji zuciyar shi ta wani yawata tana son binta. Da hanzari ya tare hanya, "Kar ki tafi, ki min magana in ji." Ji take kamar ta toshe kunnuwanta ta daina jin muryar shi. Wani irin tasiri take mata na ban mamaki. Wucewa ta sake zuwa za ta yi, ya tare hanya. Da ƙyar cikin muryar da ita kanta bata gane ba saboda rauninta ta ce, "Ka matsa dan Allah." Ajiyar zuciyar da ya sauke ya sa ta ɗagowa cikin hanzari, suna haɗa ido ta yi saurin sauke nata saboda abin da ke cikin idanuwan shi suna neman jan zuciyarta inda bai kamata ba. "Keep talking, ki ce ko ma menene." Kanta a ƙasa ta ce, "Me kake yi a nan? Duk abin da ka yi min bai ishe ka ba sai ka biyo ni?" Limshe idanuwan shi ya sake buɗe.
Su. Banda kalaman da zan ɗora abin da ya faru a kai, kar ki ɗauka da zafi na na zo nan. Inda wani zai hango min yanayin nan, ba zan taɓa yarda ba. Idanuwanta cike dab da hawaye ta ce, "Ka ƙyale ni don Allah, ka bar ni." Yanayin yadda muryar ta ke rawa ya taɓa shi. Da sauri yana ɗaga hannuwa ya ce, "Zan ƙyale ki, ina so mu yi magana ne kawai, ki ban namba ɗin wayarki." Bata san hawayen da suka cika mata ido sun zubo ba. Ba ta son ta nuna wani rauni a gaban shi fiye da na yanzu. Ina ta ga waya? Ko ma tana da ita, akan me za ta ɗauki namba ɗinta ta bashi? Ta ga alama in ba amsa ta bashi ba, ba zai ƙyale ta ba. "Ni ba ni da waya, ka tafi kawai dan Allah." Hannun shi ya haɗa duka biyun waje ɗaya alamar roƙonta, sannan ya ce, "Zan tafi, I promise." Aljihun shi ya laluba ya ɗauko Nokia ɗin shi, SIM ɗin ciki ba amfani yake da shi ba. Fa'iza ta siya mai double, ta bashi ɗaya, sai ma ya zo Najeriya ne yake buɗe wayar, kuma ɗayar wayar ma akwai Etisalat. Miƙa mata Nokia ɗin yayi ya ce, "Zan kira ki a wannan wayar sai mu yi magana." Idanuwanta ta sauke kan fuskar shi, a tsorace take girgiza masa kai, "A'a, ni ka ƙyale ni kawai." Kanshi ya ji ya soma ciwo nan take, shi kam bai san yadda zai yi ba, ya ɗauki zuciyar shi za ta gamsu da ganin ta ne kawai. Yanzu kam ya ji yana son jin muryarta, kuma ta ƙi karɓar wayar. "Zan dawo gobe to." Ji take kamar ta rusa ihu, me yasa ba zai gane ba ne? Ba ta so ya dawo gobe, ba ta so ya dawo jibi, ba ta ma so ya sake dawowa kwata-kwata. "Kar ka dawo." Kallon da yake mata ya maƙalar da sauran kalaman. Muryar shi a dake, gashi ya kafe ta da idanuwan nan, ya ce, "In kika karɓi wayar muka yi magana, in ba haka ba ban san yadda za a yi in kasa dawowa ba." Ganin ta shiru ya sa shi cewa, "Ki kalle ni sosai, da ina da wani zaɓi ba za ki ganni a nan ba." Ita ma da tana da wani zaɓi da ba za ta ko tsaya inda inuwar shi take ba, balantana ma ta saurare shi. Amma rashin zaɓin ne ya bar ta da tsayuwa take jin abin da yake faɗi bayan duk abin da ya musu. So yake ta ce wani abu, shi kanshi zuciyar shi ke magana. "Sophie, ki karɓa." Kai take girgiza mishi, ganin hankalin shi na kan ta karɓi wayar ne yasa ta yin saurin raɓa shi ta wuce. Rufe idon shi ya buɗe su yana faɗin, "Damn it." Bin ta yayi da ganin sun jera suna tafiya. Ta kuma tabbatar da sun ƙara gaba, mutane na zaune a majalisa. Bayan haka kuma kowa zai iya zuwa wucewa ya gansu, a koma a ce an ganta ta jero da wani. Tsayawa ta yi. Hawayen da take ta tarbewa suka zubo mata, hannu ta sa za ta goge su. Bai san yadda aka yi hannun shi ya yi ƙoƙarin kaiwa fuskarta ba. Sai ganin ta kauce da sauri ya yi. "Kar hannunka ya sake ƙoƙarin kawowa kusa da ni," Safiya ta faɗi tana share hawayenta. Jin yadda ranta ya ɓaci ya sa shi saurin cewa, "Ki yi haƙuri." Kalmomin ya sake maimaitawa a zuciyar shi, yadda suka fito ne sauƙaƙe ya bashi mamaki. Zai iya ƙirga mutanen da ya taɓa ba haƙuri a rayuwar shi, amma yau gashi ta fito a sauƙaƙe kan laifin da bai yi ba ma. Ture wannan yayi gefe, yana cikin ƙananun abubuwan da ba su ba ne a gaban shi. Kallon da yake, wasu hawaye suka sake zubo mata. Wani ƙunci ya ji ya lulluɓe shi, baya son kukan nan, bai taɓa zaton kukan wani zai dame shi ba sai yau. Ba damun shi kaɗai yayi ba, tokare mishi zuciya yayi. "Ki daina, ki bari, bana son ganin kukan nan." Sai ta ji ma kamar da yayi magana sake buɗe ma hawayen hanya yayi. Wasu na bin wasu haka suke zubo mata. Da ƙyar cikin kuka ta ce, "Na ce ka tafi, sai wani ya ganni tsaye da kai, me kake so in yi?" Ja yake da baya don yanayin zai iya jure komai banda kukanta. Da baya da baya yake tafiya ya ce mata, "Na tafi, na tafi Sophie, ban da zaɓi ne." Tana kallo ya juya da gudu ya tafi, sai dai ta ji tana son ya juyo ko da sau ɗaya ne ta sake ganin fuskar shi. Ko hakan zai zama na ƙarshe a rayuwarta. Wani irin abu take ji da ta kasa samo masa kalma. Waje ta samu jikin bango ta ƙarasa, hijab ɗinta ta sa ta goge fuskarta. Ta san ba za ta iya zuwa Islamiyya ba. Juyawa ta ta koma gida. Da sallama ta shiga, muryarta a dakushe, tana ƙoƙarin ɓoye ko me take ji sai ta shiga ɗaki. "Safiya, lafiya dai ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "Inna, kaina ke ciwo sosai shine na dawo gida." Cike da kulawa Inna ta ce, "Subhanallahi, sannu, ki je ki kwanta, ko Usman in ya shigo ya je ya siyo miki magani." Bata amsa ma Inna ba, ta shige ɗaki, jakarta kawai ta ajiye ta kwanta. Dunƙule jikinta ta yi waje ɗaya, ko hijab bata cire ba, wani irin kuka marar sauti ya ƙwace mata. Ji take yadda kukan ke fitowa daga zuciyarta kamar Fu'ad ne zai fita. Amma ina, yau ya sake dasa mata abubuwan da ta san ba za su gogu ba. Kuka ta yi har barci ya ɗauke ta. Yana ƙarasawa ya buɗe mota ya shiga, ya ja murfi ya rufe kanshi ya haɗa da gaban motar, yana jin wani irin yanayi. "Fu'ad, menene, lafiyarka kuwa?" Lukman yake tambaya cike da kulawa. Ba Tare da ya ɗago ba ya ce masa, "Mu je gida." "Ban gane mu je gida ba, me ya faru wai, ka ganta ne?" Ɗagowa ya a ƙufule. "Do me a favor, shut the fuck up." Dariya Lukman yayi. "Easy Shah Rukh Khan, kar ka kawo mun cizo. In masifa kake ji ka sauke tawa zuciyarka ba Lukman ba. I'm just trying to help." Kau da kai kawai Fuad yayi gefe. Bai ce komai ba, ƙila in yayi banza ya ƙyale shi ya gane cewar baya son magana ne gaba ɗaya. Ai kam hakan aka yi. Waƙa ma Lukman ɗin ya saka. Da gangan ya sa duk waƙoƙin da ya san Fuad na cewa baya so, ya kula bai ma san yana yi ba. Tunda ya jingina kanshi da kujera ya kalli gefe bai kuma juyowa ba. Ko fakin bai bari Lukman ya yi ba, ya buɗe murfin motar ya fita da gudu ya shiga gida ya haura sama zuwa ɗakin shi. Mai da ƙofar yayi ya kulle, sannan ya zare takalmin da ke ƙafar shi nan inda yake tsaye ya cire kaya, daga shi sai boxers, ya shiga toilet. Ruwa masu sanyi ya sakar ma kanshi yana jin yadda sanyin ruwan baya kaiwa inda ya fi buƙata. Lumshe idanuwan shi ya zuciyar shi na wani irin abu. Fuskar Safiya na masa yawo cikin idanuwan shi. Kunnuwan shi na jin muryarta, komai ya sake cakuɗe mishi. Bai san iya mintunan da ya ɗauka a ban ɗakin ba. Sai da ya fito ya sake kaya, kwanciya yayi dan ji yake kamar wanda aka yi ma dukan tsiya. Wani ciwo ko ina na jikin shi yake yi da ba shi da alaƙa da gajiya. Ƙwanƙwasa ƙofar ya ji ana yi, yayi niyyar sharewa, jin muryar Hanif ya sa shi tashi da ƙyar ya je ya buɗe ƙofar. Komawa ya zauna kan gadon, Hanif ya ƙarasa ya zauna kusa da shi. "Fuad," muryar shi can ƙasa ya ce, "Hanif, ban san ya zan yi ba ne. Ta ƙi karɓar wayar mu yi magana kuma ta ce in tafi ba ta so in dawo, ba zan iya ba." Yana maganar yana watsa hannuwan shi alamu komai ya kwance masa. Ganin Hanif ɗin ya nutsu yana sauraron shi ya sa shi sauke numfashi kamin ya nuna kanshi da hannun shi ya ce, "Kalle ni," kamar wanda ya zautu. "I'm clueless." Gyara zama Hanif ya haɗi da faɗin, "Kamun magana yanda zan gane Fuad. Menene, wacece?" A hankali ya ce, "Sophie." Safiya yarinyar nan ta Bichi. Hannu Hanif ya ɗaga mishi yana girgiza kai. "Don't. Please Fuad, kar ka ce mun son ta kake, kar ka fara." "Too late, abinda nake ji ya fi so." Fuad ya faɗi yana dafe kanshi cikin hannuwan. Hanif kam ya rasa abin da zai ce, kawai abu ɗaya ne yake a bayyane, ko shine a matsayin iyayen Safiya ko za ta mutu ba zai bata yaron da ya wulaƙanta su ba. Sau wajen huɗu yana buɗe baki zai magana amma ya rasa me zai ce. "Hmm," Fuad ya ce yana kau da kai da yake nuna cewa ya fahimci Hanif kanshi na hango rikicin da ke tattare da hanyar da ƙaddara ta ɗora shi. A natse ya ce, "Mun je ɗazun ni da Lukman, kuma gobe ma zan koma saboda ina buƙatar sake ganin ta." Sai lokacin Hanif ya ce, "Kar ka yi Fuad, kar ka sake zuwa ka ƙara complicating ma kanka abubuwa. It will not work and you know why." Cikin idanuwa ya kalli Fuad. "Issue ɗina da ita ne ba da family ɗinta ba." Kallon baka da hankali Hanif yake mishi. "Waye zai baka yarinyar? Kaga Fuad, ka haɗa kayanka gobe ka koma, zai fi ma kowa kwanciyar hankali." Fito da idanuwa yayi. "Kana nufin in bar ta?" Kai Hanif ya ɗaga masa. "I can't. Ba zan iya ba Hanif, ka tafi ka bar ni kawai, just go." Sanin halin Fuad ya sa Hanif tashi ya fita. A yanayin da yake ba zai saurari wani abu ba, in ya ɗan nutsu sa yi magana. Yana fita Fuad ya kwantar da fuskar shi cikin filo yana jin gaba ɗaya duniyar ta masa wani irin ƙunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamma ta faɗi bayan Hanif ya gama gaya mata ko me yake faruwa. Yanzu duka Fuad ɗin nawa yake, hankalin kirki ba shi da shi Hanif. Jinjina kai ya gyara zama ya ce, "Na sani Mamma, amma ki kalli fa abin da yake yi, wallahi zai iya samun matsala. Ni kam dai a taimaka a je a je." Bayan tozarcin da ya musu kana zaton za su saurare mu ne? Ka fi kowa sanin halin abbanku, da wahala ya je. Shiru Hanif ya yi kamin ya ce, "In ya ga yadda Fuad ke shirin zaucewa zai je, na san ba shi da wani hankalin kirki. Amma wallahi yana son ta, ke ma kin ga alama ai." Kai, oh Allah. Mamma ta faɗi tana sauke numfashi. Wannan wace irin ƙaddara ce? Ita tunda take in ba a fim ko a littafi ba, bata taɓa ganin irin wannan abu ba. Ba ma ta san ta yadda za ta fara tunkarar Abba da wannan maganar ba. "Bari in je in sallah," cewar Hanif yana miƙewa. Kai kawai Mamma ta iya ɗaga masa. Da yammacin ranar Abba ya dawo daga Abuja, sai da ya ci abinci ya wanka ya huta sannan Mamma ke faɗa masa Fuad ba shi da lafiya. Da yake zaman su babu ɓoye-ɓoye a ciki, za ta iya tunkarar mijinta da kowace irin damuwa. A nutse ta faɗa mishi komai da yake faruwa. Shi ma salatin yake yana mamakin lokacin da Fuad ya zama haka. "Tom ni kam ya zan yi Maman Fatima, Allah ne yake hora shi." Da yake uwa daban ce, a tausashe ta ce, "Alhaji na sani, amma sai a duba halin da yake ciki, ko neman auren yarinyar sai a je masa." Girgiza kai yayi. "Bayan abin da kika ce ya musu, kina tunanin ko Fuad ya isa aure za su ba shi ‘yarsu? Ku rabu da shi kawai, in ya gaji zai haƙura. Allah ya kyauta," ta faɗi tana miƙewa ta fice daga ɗaki, da alama ranta ya sosu da maganganun shi.
Hanif da Lukman ne zaune ɗakin Fuad, kallon shi kawai suke, dan Lukman ma da ba a yi a gaban shi ba a tsorace yake. Gani suke da sun yi magana zai ƙara shiga matsala. Tunda ya tashi dai bai ce musu komai ba. Suna kallo ya sauko daga kan gado ya hanyar ƙofa, suka haɗa ido ba su ce masa komai ba. Ƙasa ya sauka ya nufi ɓangaren su Mamma, karo ya ci da ita ta fito daga ɗakin Abba. "Mamma, kin masa magana?" ya tambaya. Ta kalli yanda ya wani faɗa ya ƙara haske. "Na masa magana, ka kwantar da hankalinka, za su je gobe insha Allahu." Wani murmushi ya ji ya ƙwace masa, yana sosa kai ya wuce abin shi. Mamma wayarta ta ɗauko ta kira ya Babba, da yake dare yayi, ta waya ta yi masa bayanin komai. Ta ce masa komai yake ya zo da safe su ƙara tattaunawa. A gidan Lukman ya kwana, baccin shi ya sha hankali kwance. Fuad ma ya samu bacci da nutsuwa ta wani ɓangaren, tunda Mamma ta ce masa za a je a yi maganar auren shi da Safiya. Haka ya kwana mafarkinta. Babu yanda Yaya Babba bai fahimtar da Mama cewar Fuad ma duka nawa yake, amma ina, tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Ta yi ma umarni ne ta bashi, ba wai neman shawarar shi take ba. Haka dole ya shirya suka ɗauki hanyar Bichi shi da Hanif. Fuad ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai kaiwa yake da kawowa, ya ƙagu ya ga sun dawo ya ji ya ake ciki. Gashi jibi zai koma. Lukman ya kalle shi ya ce, "Ka soma saka ni jiri, ka zauna waje ɗaya dan Allah." Dariya yayi da tun da ya zo Lukman bai ganta ba. "Ina ruwanka da ni? Wai su Hanif sun awa nawa da tafiya ne?" Ko minti 10 ba su yi ba. Zaro ido yayi, "Ni bana son ƙarya, ka san ko Lukman, Allah ina son ta sosai." Dariya Lukman yayi, tun jiya yake faɗa musu yana son Safiya, kamar wani cikin ya ce ƙarya yake yi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.